Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 24. Shiga ya ɗakin Hajja ya ce, Moda ni zan tafi inda na fi wayo. Allah ya ba mu alkhairinsa babana ka gaishe mana da yaran nawa. Sannan kuma kana nan kana ma Azima shirin dawowa nan gidan ko da zarar ta haihu an yi suna zan taho da ita in tabbatar ta samu ingantaccen wanka mai kyau. Ba ki da damuwa Hajjata, duk abin da kika faɗa shi ne hukunci mai kyau. To Allah ya albarka, amin na gode. Bayan ya fito ya iske Aminatu da Umar a falo. Hanyar fita ya sannan ya ɗan tsaya ya ce, ke Mina ki same ni mota ina jiran ki. Umar ya ce, abokina babu sallama kuma wallahi kada ka taɓa min mata don zan yi ƙarar ka. Murmushi Ali ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Bayan ta same shi a cikin mota sai da ya ba ta fuska sosai yadda za ta tabbatar da duk abin da ya furta da gaske ne kuma hakan yake nufi sannan ya ce, wannan yarinyar ta gidana wacce na ga kuna kuskus tare ina ganin zan ƙyale ta saboda har yanzu akwai rawar kai a tare da ita. Gabanta ne ya faɗi ta zaro ido waje ɗan satar kallon ta ya ga halin da ta shiga. Murna ya a cikin ranshi saboda saƙon shi zai je daidai yadda yake so ya ce, kin san ba na son ta right? Kai ta ɗaga sannan ya ci gaba, ko ɗaya ba ta san yadda za ta zauna da ni ba. Ita ma Zima da nake ba ta kulawa don ta san yadda za ta mallaki zuciyata ne, ba zan maki ƙarya ba tana da kaso mafi tsoka a cikin zuciyata. Har yanzu maganar da nake miki babu kamar ita, duk fa waɗannan abubuwan ina faɗa miki su ne saboda ke ce abokiyar sirrina. Kuncinta ya shafa yana murmushi, zan fita sabgarta, zan ƙyale ta kafin mu ga yadda hali zai yi. Sosai ya hango tashin hankali a fuskar ta basarwa ya ce, amma ke meye shawarar ki Baby Mina? Wani mugun numfashi ta sauke sannan ta ce, ka yi wa Allah ya Ali ka ba ta last chance za ta gyara. Kuma ta ce tana tsoron ka ne fa. Ƙarya take maki ba ta tsoro na tunda tana iya min rashin kunya. Ka ban zuwa gobe komai zai daidaita. Wallahi ya yi man kaɗan, sai dai daga yanzu zuwa 12n dare duk ina jiran ki. Na shiga uku yaya ka bari mana. Rankwashi ya kai mata ya ce, wai don na ƙure ta, ƙanwar uwarki ce ne don na kore ta. Jinta nake yi kamar kai wallahi, idan ka yi mata wani abu yaya anya zan iya yafe maka kuwa? Sai ki aika da ni inda ba zan dawo ba. Dariya suka yi gaba ɗaya ya ce ya rage naku. Fita ta yi ya ja motar shi yana murna don yau ya kai geji duk tsiyarta sai ya kama Efto ya kashe bas. Bayan ta koma wajen Umar suka ƙara fira sannan ya tafi ɗaki ta faɗa ta ɗauko wayarta ta danna ma Dije kira. Bugu biyu ta ɗauka Aminatu ba ta bari ta yi magana ba ta ce wallahi Khadija kin dai yi asara. Yau Yaya Ali ya zo ya ce ke ma za ki kama gabanki. A guje ta fito daga bayi ta faɗa saman gado ta ce don Allah kada ki sa in kamu da ciwon zuciya. Wallahi wannan ba wasa ba ne. Uban wa ke maki wasa? Wallahi ke kika sani. Sai ka ce ke ɗaya aka taɓa ma aure a duniya. Ke ba da auren aka same ki ba. Wallahi Mina yana komai da ni. Kullum sai ya samu sanadin da zai yamutsa ni son rai. To wallahi ya dai rage naki babu ruwana. Ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Kuka Dije ta fara tana tunanin yadda Ali zai sadu da ita. Ta yi imani kashe ta zai yi da ranta. Safa da Marwa take daga bisani ta wawuro wayarta ta ƙara kiran Aminatu. Ƙin ɗauka ta yi ta gama ringin ɗinta ta katse. Wiwiwi take kuka ta tabbatar kashinta ya bushe yau a fili ta furta zan yarda da shi idan na mutu na yi shahada. Bayan ya dawo ya zauna falo ya dinga juya wayar shi bai da namba ɗinta. Aminatu ya kira ya ce ta tura mashi namban Dije. Bayan ta turo mashi ya kira bayan ta ɗauka ya ce sauko ƙasa ina neman ki. Duk ya kashe ya kira Azima ita ma ya ce ta sauko ƙasa yana kiranta. A tare suka fito daga ɗaki, da ka ga Dije ka san babu lafiya, hakan da ya gani ya san Aminatu ta yi magana da ita. Kwata-kwata yau babu komai fuskar tana ƙyale-ƙyalensu na mata, ga zumbulelen hijabin da ta saka wanda zai iya kada ta waje suka samu suka zauna. Kallon su ya yi na sakan 10 ya ga kyawawan matan shi sosai ya ji suna shiga zuciyar shi. Fuska ya tamke sannan ya ce, daga yanzu maganar nan da nake maku duk mai girki za ta dinga kwana ɗakina. Tashi ya bai kalle su ba ya nufi ɗakin shi yana dariya ciki-ciki saboda ya san Dije hauka ne kaɗai ya rage ta yi. Kuka ta saka ta tashi ta haura sama ita kuwa Azima daɗi ta ji ko ba komai dai ta dinga kwana tana kallon shi kuma a muhalli ɗaya. Sanin Dije ke da girki shi ya sa ta shige ɗakinta ta ƙi zuwa dining table wajen cin abinci saboda ba ma ta son ganin shi. Sun ci abincinsu hankali kwance shi da Azima ba tare da ya nemi inda Dije take ba. Hakan kuwa ya yi ma Azima daɗi daga ita sai gwarzon mijinta suna ci suna fira sama-sama. Amma hankalin Ali yana ga ƙofar Dije da inda za ta fito. Cak ya ɗaga Azima ya ce mu je ki kwanta ni ma baccin nake ji. Ɗaki ya kai ta sai da ya ɗan lallatsa ta sannan ya rufe mata ƙofa. Ɗakin Dije ya taɓa ya ji ta rufe. Dariya ya ce komin wayonki yarinya sai an sha manki.
Sai da ya shiga ɗaki sannan ya ɗaga waya ya kira ta, bayan ta ɗaga cikin shashshekar kuka ta ce, "Assalamu alaikum. Kin san dai ke kike da aiki, saboda haka ina da buƙatu da yawa ina jiran ki, kuma wallahi kika bari na ƙara kiran ki abin ba zai miki kyau ba, don ban son iskanci." Kashe wayar shi ya sannan ya faɗa saman gado yana jiran zuwanta. Waya ta ƙara yi ma Aminatu, ta yi sa'a ta ɗaga, cikin kuka ta ce, "Mina, ya Ali fa ya yi min tanadin mugunta, ina jin tsoro." Yi zaman ki, kada ki je, sai ki shirya komawa gida tunda haka kika zaɓa. Tunda ke kaɗai namiji zai taɓa fasawa, don Allah idan kin isa kada ki je. Wayarta ta kashe, ba ta da wani zaɓi sai dai yin abin da yake so. Duk ma yanda zai yi da ita sai dai ya yi. Tashi ta yi ta shiga bayi ta ɗan sakar ma kanta ruwa ta fito tana tsane jikinta. Ta shafa mayukan da ta saba shafawa sannan ta ɗauko wata riga mai dogon wando ta saka. Ta ɗauki hijabi ƙato ta saka sannan ta rufe ɗakinta ta nufi turakar mai gida Ali. Da sallama ta shiga, bata same shi a falon ba, zama ta yi daga cikin kujerun ɗakin. Tsawon minti 5 shiru yake jin ta bayan kuma ya san ta shigo. Wayar ta ce ta fara ringin, tana dubawa ta ga shi ne. Kangawa ta yi ya ce, "Malama, ina jiran ki fa." Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa ta sada kanta da bedroom ɗin. Saman gado ta iske shi ya yi rubda ciki. Kamar bai san ta shigo ba sai da ta yi minti wajen 3 tsaye sannan ya ce, "Ina son yin wanka." Haka da hijab ta shiga bayi ta haɗa mashi ruwan wankan, dariya yake son yi amma ya faske. Shiga ya yi ya gama ya dawo ya kalle ta ya ce, "Ba ni key ɗin ɗakin ki." Miƙa mashi ta yi ya amsa ya fita, ɗakin ta ya shiga ya buɗe wardrobe ɗinta, cikin kayan baccinta ya duba mafi lalacewar rigar ciki ya ɗauko. Sannan ya dawo wurga mata ita ya ce, "Cikin wannan nake son ganin ki, kuma idan kika ce ƙala wallahi billahi sai kin raina kanki." Ai babu musu ta amsa ta shiga bayi ta rufe ta saka ta ga ai ba ta da maraba da tsirara. Kuka ta saka tana Allah ya taimake ta kada Ali ya kashe ta. Shiru bata fito ba har tsawon minti 10, bakin ƙofar ya je ya taɓa ya ji rufe ya ce, "Ko ba za ki fito ba ne?" Babu lakka a jikinta haka take jan ƙafa ta buɗe. Kusan shiɗewa ya ganin surar Dije cikin rigar. Amma da yake ya san ta kan duniya sai ya fauze kamar ba ta gaban shi ya ce, "Zauna nan, magana zan yi da ke." Ɗan ɗaskwanawa ta yi ya ce, "Zauna sosai malama, ai babu dole a zaman aure." Fuska ya tamke ya ce, "Ina neman haƙƙina yau wajenki, zan samu ko ba zan samu ba?" Babban tashin hankali ne ya ziyarci gaba ɗaya sassan jikin Dije, daga inda yake yana jin yadda katifar ke rawa. Am don Allah ko za ka yi haƙuri in ƙara shiryawa? Ba zan yi ba, sannan cikin biyu sai dai ki zaɓi ɗaya, ko dai ki ban haƙƙina mu ko kuma wallahi babu ruwana da ke, ko kallo ba ki ishe ni ba, kuma kin san Allah babu wanda zai man dole zama da ke. Mugun kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Tashi ki ban waje." Kwanciya ya yi rubda ciki yana jin iska na yawo da shi a sararin samaniyar buƙatuwa da kasancewa tare da wannan yarinyar, amma tana neman ta ɓata mishi rai. Tsawa ya daka mata ya ce, "Na ce ki fita." A hankali ta matsa kusa da shi ta shafa kanshi cikin tsoro ta ce, "Na shirya." Kamar ba zai amsa ba sannan kuma ya ce, "Kada ki ɓata min rai Khadija, na ce ki fita ba na so." Wallahi na shirya. Hannunta ya jawo ya ɗora saman ƙirjin shi ya ce, "Ina fama da tsananin buƙatuwa. Zuciyata tana cikin tsananin kasancewa da ke, ki taimaka min. Na kai matsayin da ba na iya hassala komai har sai na cimma burina a kanki. Kin san me na fi buƙata a yanzu?" Kai ta girgiza hawaye na zuba a idonta ya ce, "Ke nake so Khadija, ke nake buƙata. Taimaka mini kada in kai wani matakin." Kukan da ya taho mata ta haɗiye ta ce, "Na shirya kuma da zuciya ɗaya da amincewata. Na san zan mutu 'yar aljanna." Jawo ta ya jikin shi, gaba ɗaya jikinsu ya haɗu da na juna. Wani mugun shock ya ziyarci jikin Ali wanda bai taɓa ɗanɗana shi ba a dukkan sauran matan da ya san jikin shi ya haɗu da nasu. Da ƙyar suka gabatar da sallah raka'a biyu, lamp ɗin kusa da gadon ya kashe. Duhu ya mamaye ɗakin sannan ya fara aikawa da saƙonni. Sosai ya aika mata da saƙonni duk inda yake son kaiwa. Daga bisani kuma ya lalubi shiga birnin amma abu ya ci tura, bai da wani zaɓi sai shiga ta dole. Wani uban ihu ta saki wanda gaba ɗaya ɗakin sai da ya amsa. Da sauri ya haɗa bakin shi da nata. Mabambanta duniya suka faɗa. Shi Ali ya faɗa wata duniya mai cike da ni'imomi da farin ciki. Ita kuma Dije ta faɗa duniyar wahala da azaba. Duka da yakushi babu wanda ba ta yi ba amma abin ya ci tura, dole ta yi haƙuri da juriya ta yafa ma kanta. Cikakkun awanni 3 ya bai saurara mata ba, iya jigata ta jigata ba ta da halin yin kuka, saboda bakin shi bai ba ta damar yin hakan ba. Da ƙyar ya samu ya dawo cikin natsuwar shi ba don ya gamsu ba, sai don ya ba ta dama ta ɗan huta. Minti 30 ɗin da ya ba ta ta huta har barci ya kwashe ta ta ji ana nema a ƙara gana mata wata azabar. Da sauri ta buɗe idonta, ba ta wani yi yunƙuri ba aka kuma Fagen daga cikakkun awanni 2 ya bata sannan ya samu cikakkiyar gamsuwar da bai taɓa jin makamanciyarta ba. Ko da ya nemi yaran mutane bai ji cikakkiyar gamsuwa wajen kowa ba kamar na yau. Ji yake yi kamar yau ya taɓa sanin mace. Shi kanshi ya ji jiki, kamar sabon shiga. Daga komai na jikinta ba ya aiki idan ka kalli idonta da ke juyawa yana fidda ruwan hawaye. Shi kanshi ya san ya yi aika-aika, wutar ɗakin ya kunna, kai ya dafe da ya ga muguwar ɓarnar da ya yi. A hankali hawaye ke zubo mashi daga idaniyar shi, kai ya dafe ya ce, "Na shiga uku, na illata yarinyar mutane." Da sauri ya tashi amma ya koma ya zauna sakamakon jin da ya yi kanshi na juyawa. Sai da ya ɗan ba da tazarar wajen minti 5 sannan ya ji dama. Tashi ya yi ya shiga toilet ya kintsa kanshi sannan ya fito inda take ya isa. Ya ɗago ta ya haɗa ta da jikin shi yana hawaye, ya ma rasa ta inda zai taimaka mata. Ƙara kwantar da ita ya yi, sauri ya shiga bayi ya haɗa ruwa mai zafi ya zuba Dettol sannan ya fito ya ɗauke ta ya shiga da ita bayin ya saka ta. Wata ƙara ta saki amma ba ta da energy ɗin da za ta iya hana kanta shiga ruwan. Sai da ya tabbatar ta gasu sannan ya fidda ta ya canza mata wani ya ƙara saka ta sannan ya bar ta ya koma ya tsaya yana kallon iyakar adadin jinin da ke bisa bedsheet ɗin. Ya cire ya canza wani sannan ya koma ya ɗauko ta. Ya goge mata jiki sannan ya saka mata jallabiyar shi fara ƙal. Rungumar ta ya ƙara yi a hankali ya ce, "Sannu, don Allah ki yafe min wannan abin da na yi maki." Hannunta ta kai saman fuskar shi tana goge mashi hawayen da yake zuba daga idanuwan shi. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Please don't say that." Manna ta ya ƙara yi da jikin shi sannan ya buɗe wata durowa ya ɗauko magunguna ya ba ta ta sha. Sannan ya kwantar da ita. Sallah ya gabatar raka'a biyu na yi ma Allah godiya da ya mallaka mashi abin da ya daɗe yana muradi, mace mai juriya, wacce za ta iya da buƙatun shi. Sannan kuma ya ƙara da gode mashi akan duk abin da ya sa a gaba yana ganin amfanin shi. Dawowa ya kwanta ya manna ta da jikin shi. Jin jikinta yake kamar wuta saboda zazzaɓi. Rufe su ya suka koma bacci. Sama-sama yake jin ana buga mashi ɗaki da ƙarfin gaske. Da sauri ya buɗe ido ya ji yadda ake bugun ƙofar, abin babu sauƙi. Tsoro ma yake yi kada ta farka, cikin hikima ya kwantar da ita ya nufi bakin ƙofar ɗakin. Cikin faɗa ya buɗe ya ce, "Wane sakare?" Gaba ɗaya ta faɗo jikin shi, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Zan mutu." Hankalin shi tashe ya sungume ta ya fita, ana ta kiraye-kirayen sallar asuba. Audidi direba ya dinga ƙwala ma kira, a guje ya fito riga a hannu ya ce, "Oga, lafiya? Shiga mota mu je." Da sauri ya faɗa mota ya tada, shi kuma Ali ya tura Azima sannan ya shiga, hon aka yi ma mai gadi da sauri ya buɗe yana mamakin abin da zai fidda masu gidan a daidai wannan lokacin. "Ina za mu je Oga?" Audidi direba ya tambaya. "Mu je Nagarta Hospital, yi sauri Audidi, tana cikin condition mai muni." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.